To duk da ya yi abin da Bahaushe ke cewa mutuwar tsaye ko mutuwar kwano. To amma duk da haka, tunda wasu bayan Allah sun turo min cewa suna so in yi bayani, wai ya fara ɗauko hadisai guda 100. Dukkan abin da zai ɗauko jahilci ne, bai sani ba, kuma da ya yadda bai sani ba da ya zauna lafiya, kamar yadda Al'imamul Gazali yake faɗa: "Lau sakata man la ya'rif", inda duk wanda bai sani ba ya ja bakinsa ya yi shiru, to da an daina rigima, an daina ainihin wato hayaniya. Ƙur'anin dai ya iya karanta shi, ya haddace, amma dai sanin ma'anar ƙur'anin to bai sani ba. To shine nake so in ɗauko wasu hadisai guda biyu da shi yake da a wacce wai wa'annan hadisan sun ci karo da ƙur'ani kuma sun ƙaryata ƙur'ani. Daga wa'annan hadisan guda biyu, in kana bin shi za ka gane duk abin da yake ɗaukowa ya ce sun ci karo da ƙur'ani, shi ke fahimta cewa sun ci karo da ƙur'ani, amma haƙiƙanin zance ba karo suka ci da ainihin wato Alƙur'ani ba. Jahilcinsa ne da rashin saninsa ne, kuma bai yadda cewa bai sani ba, waɗanda suka sani su sanar da shi. Amma bari in kunna, duk da nan babu sifika, amma dai na tabbatar da cewa a haka insha Allahu in na kunna, idan ba a ji sai a mun magana da Allah. Bari gashi nan. Da Allah a comment section, idan ana ji in na kunna, dan Allah sai a rubuta mana a comment section cewa eh, ana ji. In kuma ba a ji, to da Allah a rubuta mana cewa eh. In ba a ji, sai a rubuta mana cewa eh, ba a ji da Allah. Wannan shine roƙon da zan yi don in samu in yi bayanin wannan ita matsala ɗin a ilmanci. In ana ji, nan kunna da Allah, in ana ji a rubuta mana a comment section cewa ana ji. Bari in kunna.
Kashi na 12. Alaramma, ɗauko mana Sahihul Bukhari, shi zamu mangara a cikin Ga Fili Ga Mai Doki. Wasu hadisai ne guda biyu, alaramma. Kafin komai, kan a zo kan aya ta rusa hadisan, su kansu hadisan sun yi karo da juna, kuma duk suna cikin Bukhari. Saboda haka hadisin, kundun hadisin shine a Sahihul Bukhari, hadisi na 1286. 1286 a cikin Sahihul Bukhari. To mu ci gaba mu karanta hadisin, sai mu ɗauko wani hadisin da ya rusa shi, kan nan mu kawo aya duk ta sallame su. Na farko, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas kenan, yace fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah ya ce, qal, yace innal mayyita, lalle matacce in mutum ya mutu, la yu'azzabu, ana mashi azaba, bi bukai ahlihi alaihi, saboda wai kukan da iyalin mamaci suka yi, ana yi ma wannan mutumin azaba. To sai kuma aka ce shi kuma Annabi Muhammad ya yi kuka lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu. Kaka sara kaka ga shi ma cikin Sahih Bukhari wai.
To kun ga sai ya ɗauko hadisin innal mayyita, matacce ana masa kuka saboda iyalansa idan ya rasu. Sai ya ɗauko hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi kuka lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu. Da yake baƙin jahili ne, bai sani ba, bai yadda ba, bai sani ba, sai ya kasa gane akwai kuka wanda idanu ke yi, hawaye kawai su fito ba tare da buɗe baki da ɗaga murya ba. Sannan akwai kuka wanda ɗan adam ke yi, ya buɗe baki ya ɗaga murya yana "Wayyo Allah, ya shiga uku." Duka kuma Ƙur'ani ya tabbatar da cewa kuka ne. So amma bari mu ji zuwa ƙarshe. Wannan shine batsantsagwaron zunzurutun baƙil jahilcin da yake damun shi. Kowa ya sani, ba wai Larabawa ba, ko a ƙasan nan kafin bayyana sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta karantar da mutane cewa a daina yi, ba kyau. Wani idan aka mai rasuwa kana iya ganin shi yana tsalle, yana kuka, yana ƙoƙarin sai ya faɗa rijiya ko wani guri, ana rirriƙe shi. Wata matar za ka ga daga karyo kwanar gidansu, in an ce wani nata ya rasu, wata da birgima za ta ƙarasa gidan tana "Wayyo ita Allah, ta shiga uku, ta lalace," ko wata tana ta "Wayyo Allah, ta shiga iya kirgi." To irin wannan kukan da ake yi da a ƙasar Hausa.
Na ɗaga murya da mutum ya kira wa kansa kowane irin bala'i saboda ya rasa wani da sunan kuka, a jahiliya suna yin shi. Da Musulunci ya zo, sai ya hana wancan na ɗaga murya da kuka da sunan kuka, da mutum ya kira ma kansu wasu abubuwa a lokacin da ya shiga matsala. Shi wannan da yake baƙin jahili ne, sai ya kasa gane wanne ne Annabi wanda ya dace da shari'a, wanne ne Annabi ya hana wanda ya saba ma shari'a, wanne ne idan mutum ya mutu saboda shi za a mai kuka, za a mai azaba, kuma me dalili. To tun da ya ɗauko wannan, to bari mu bar shi. An ce min alhamdulillahi ana ji a haka. To bari mu bar shi yanzu tukunna, in ya ƙarasa gaba ɗaya, to sai in ɗauko matsalar gaba-gaba, sai in ba shi ainihin wato amsa a kanta. Bari mu ji.
Hadisin wazo waye ya ce wai in mutum ya mutu, kai da ka mutu ba kai laifin komi ba, wai wani nan da ya kuka, kukan mutuwar da ya, to kai sai a ci gaba da yi ma azaba saboda mutanen ka nan sun yi kuka saboda ka mutu. Ba fa kai kai laifi ba, kukan ma bai taba zama laifi ba dama dan mutum ya mutu. To amma a batta ko laifi ne, kai ba kai kai laifin ba, kuma ba wasiya kai kace ai ma kuka ba. To kahin mu zo da aya, shine sai aka ce shi kuma manzon Allah gashi, shi kuma mu je a Sahihul Bukhari, shi kuma hadisi na 1303, aka ce manzon Allah ya ce lokacin rasuwar Ibrahim ɗansa, ya ce inna la'aina tadma'u, lallai idanuwa suna fitar da hawaye, wal qalba yahzanu, zuciya kuma tana cike da bakin ciki, amma wala naqulu illa ma yarda rabbuna, ba abinda zamu ce sai abinda ubangijin mu yake da shi. Wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzun, lalle muna cikin bakin cikin rabuwa da kai Ibrahim. Kawai ga hawaye suna zuba idanuwan manzon Allah, ga waɗannan maganganu yana yi, ga kuma kuka yana yi. Sai kuma can shi hadisi ya ce wai in mutum ya mutu ahalin shi suka yi mashi kuka, to wai za a ci gaba da yi mashi azaba can, shi dalilin mutanen shi na nan na kuka. Allah ya gaya maka cewa babu yadda za a yi laihin wani ya shafi wani. Qur'ani ya gaya mana ya ce wala taziru.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Ƙara mashi wata aya, Allah taziru.
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Ƙara mashi wata aya, wa Allah lil insan.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Ƙara masu wata aya, man ya'mal su'an yujza.
من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ko da ilaihi raddu man amila salihan.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها.
Kuma sa mana.
وما ربك بظلام للعبيد.
Ka ji gaskiyar labari malam. Allah ya ce wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a, mutum ba wani abu da za a yi mai sakamako da shi sai abin da shi ya aikata shi da kanshi.
Gaskiya ne.
Amma kura da shan bugu, gardi da an shi kuɗi, Kumburi ga doki, Sakiya ga raƙumi, ba a yin wannan.
Ƙwarai ko. Sakiya. Ba a yi.
Wanda ya yi laifi shi ake yi mawa.
Gaskiya ne.
Man amila salihan fali nafsihi, wanda ya aikin ƙwarai to wa kansa ne, shi yayi wa kansa da kansa.
Gaskiya ne.
Wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Yace kuma wala taziru waziratun wizra ukhra, wani rai bai ɗaukar lauyin wani. Allah taziru kuma waziratun wizra ukhra. Sai Allah ce kai man ya amal su an, duk wanda ya mugun aiki, namiji ko mace, Yujza bihi, za a sakan ka mashi da shi ne kawai.
Yujza bihi.
Saboda haka wannan hadisin da ya ce wai in mutum ya mutu sai kuka yi kuka dalilin mutuwa shi, wai wannan kukan zai sa a ci gaba da yi ma mamacin azaba, wannan karyata waɗannan ayoyi ne gaba ki ɗaya. Kuma shi ma hadisin sai ya zo ya karyata, aka ce shi kuma manzon Allah ya yi kuka dalilin rasuwar ɗansa Ibrahim. Shi da ya abun mamaki. Saboda haka wannan rushe waɗannan ayoyi ne. To tunda kuka ce dama wannan shiri hadisai ne guda 100 za mu kawo, kuma yau gashi mun kawo na 12.
Kwarai kuwa.
Da kuka ce su waɗannan ƙazamin hadisai da muka ce sun ta aya, sai kuka ce fassara Qur'ani suka zo yi. To shine a cikin 100 yau ga mun kawo na 12. Muna jira ku gaya mana wani aya, wace aya wannan hadisin ya fassara.
Gaskiya ne.
Mu dai mun kawo ayar da hadisin ya karyata, amma
Shi yasa ba zai taɓa yadda a yi muƙabala ba. Lokacin da ake neman a zo a yi muƙabala da shi, kuka ga ya gudu, ya ƙi yadda. Na so a ce wannan abin da ya ɗauko a matsayin shubuha ko hujja yana so a bashi amsa.
Na so a ce ya ɗauko wannan abin gaba da gaba ne, ya zama tattaunawa ake yi da shi ta karatu. To yana rantse masa da Allah da ya ci bugu na ilimi a lokacin da ake tattaunawa da shi. To wannan maganar da ya faɗa, ya ce wa'annan hadisan sun ƙaryata ayoyin Ƙur'ani. To bari mu zo mu ba shi amsa cewa ba su ƙaryata ba. Abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cikin Ƙur'ani cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani, sai ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku da iyalanku daga ainihin wato shiga wuta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Afuwan da Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhan ladina amanu, ya ku masu imani, sai ce ku anfusakum, ku kare kanku, wa ahlikum, da iyalanku daga shiga wuta. Allah maɗaukakin sarki da ya ce ya ayyuhan ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun giladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Abu na farko, kamar yadda muka sani, duk kowane magidanci da yake da iyalai, tun daga mata da 'ya'yansa su ya auro su, da matar da 'ya'yan, haƙƙin mai gidan ne ya koya musu addini, ya sanar da su Allah. Da labarin tambaye ku, idan kana da mata da 'ya'ya, maimakon ka sauke nauyinka da Allah ya ɗora maka na mai gida, ka sanar da su addini da abin da yake da kyau da wanda ba shi da kyau, sai ka kasa sauke wannan nauyin. Idan suka yi abin da ba daidai ma, sakamakon rashin sauke wannan nauyin da Allah ya ɗora maka amana tun farko, ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, kana da laifi a gurin Allah ko baka da laifi? Hadisi abin da yake magana, magidancin da kafin ya bar duniya ya koya ma iyalansa addini, ya sanar da su Allah, daga ciki irin wannan kukan na wayyo Allah na shiga uku na lalace, ka koya musu cewa wannan ba daidai ba ne, bai da kyau, ko mutuwa kai kada a yi maka. To idan ka mutu suka yi maka, tun da ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka, to sai a lokacin wala taziru waziratun wuzra ukhra, sai ta aiki. Amma idan wannan nauyin da Allah ya ce ka sauke sai ka ƙi saukewa wajen karantar da su addini da sanin abin da yake da bashi da mai kyau da mara kyau, sai ka ƙi. To daga cikin abin da bai da kyau a shari'ar musulunci, in kuma ya ce daidai ne, to da Allah sai ya ce yanzu duk wacce babanta ya mutu ko ɗanta ko nata, ta ta ihu wayyo Allah, tana birgima tana kwanciya a ƙasa, ta shiga uku ta lalace, dan ba ayar da ta hana haka, sai ya ce su ci gaba da yi. To in ka karantar da su cewa yin haka a shari'a ba kyau, ka koma zuwa ga Allah, to sai yanzu wala taziru waziratun wuzra ukra sai ta aiki, dan ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Amma in baka karantar da su ba cewa ba kyau wannan abin, in ka koma zuwa ga Allah ya saba mai shari'a, kasi sai suka yi, to yanzu in ka mutu sai a yi maka azaba saboda rashin sauke nauyin da baka yi ba na amanar da Allah ya ɗora maka wajen ka karantar da iyalanka addini, wajen sanin abin da yake mai kyau da mara kyau. Mu ɗauki misali aya, Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ya zo yana magana akan Yahuda, sai ya ce wa tara kathiran minhum, zaka ga da yawa daga cikin su yusari'una fil ismi wal udwa, suna gaggawa wajen zunubi da zaluntar mutane. Sai Allah ya ce wa aklihim suhutu, da kuma cin haram. Sai ce labisa ma kanu ya amalin, tur da abin da al'umma take yi. Sai Allah ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna, me yasa malaman cikin su, masu ibada cikin su, wal ahbariyuna wal ahbaru, da malaman cikin su ba su hana su ba, an qaulihimul ithm, dangane da magana da suke ta saban Allah, wa aklihim su, da cin haram da suke yi. Sai ce labisa ma kanu yasna'un, tur da abin da su ma malaman suke yi. Kaga nan gurin masu yin aikin daban, amma kuma Allah sai ya hana cewa, ya ce wa'ancan masu aikin labisa ma kanu yaf'alun, wa'annan wa'anda suka gani ba su hana ba, Allah sai ya ce labisa ma kanu yasna'un, tur da abin da suke yi. Ashe ko idan wata rai ba ta ɗaukan wata nauyin wata rai.
Me yasa waɗanda ba su suka aikin ba amma suna da damar su hana ba su hana ba? Allah ya ce labisa makanu yasna'un. Masu aikin, Allah ya ce labisa makanu yaf'alu. Ashe ku magidanci uba da yake da iyalai a ƙarƙashinsa, da ya kamata ya koyar da su addini, ya sanar da su abin da Allah ke so da abin da Allah bai so, su in suka yi aikin, saboda ya ƙi sauke nauyin, labisa makanu yaf'alu. Shi kuma da ya kamata ya sa su su yi daidai ko kada su yi, sai ya ƙi, su ma labisa makanu yasna'un. Wannan ita ce ka'ida. In ko wani bai ɗaukan nauyin wani, ainihin masu laifi daban, wayannan ba su suka yi laifin ba, kamata yi su hana, sai suka ƙi hanawa, sai Allah ya ce labisa makanu yasna'un. Wannan na ba da misali na farko kenan. To bari mu ɗauki hadisan da yake magana wanda ya ce sun ci karo da Ƙur'ani. Hadisin nan a cikin Bukhari ya kawo shi, babu ƙaulin nabi, babin da ke magana akan maganar manzon Allah cewa yu'addabul mayyitu, ana azabtar da matacce, bi buka'i ko bi ba'di buka'i ahlihi alaihi, da sashen kukan da iyalansa za su yi gare shi. Sai ce idan kana nauhu min sunnatihi, idan ya zamanto kuka a ɗaga murya ana wayo Allah na shiga uku na lalace yana daga cikin abin da shi mamacin ya karantar da iyalansa ya ce su yi bayan ya koma zuwa ga Allah. Sai ya kawo hadisi mai lamba ta 1288 cewa akbarana ibn Jurayj qala akbarani Abdullah bin Ubaidillah bin Abi Mulaika, sai ya ce tuwfiyat ibnatu li Uthman radiyallahu anhu bi Makkata, yar Sayyidina Usman ta rasu a Makka. Waji'ina linashhada wa hadara linashhadaha, sai muka zo don mu halarci jana'izarta. Wa hadara Ibn Umar, sai Umar, Abdullahi dan Umar ya zo wajen jana'iza, wa Ibn Abbas radiyallahu anhu, da kuma Abdullahi dan Abbas. Sai Ibn Abi Mulaika ya ce wa inni la jalisun bainahuma, ina zaune tsakanin su, aw qala jalastu ila ihdahim ila ihdahuma ila ahadihima, ko na zauna zuwa ga ɗaya daga cikin su. Thumma jaa al-akharu fajalasa ila janbi, sai ɗaya zo ya zauna a gefe na. Faqala Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma li Amr bin Uthman, sai Abdullahi dan Umar ya ce ma Amr bin Uthman: ala tanha anil buka'i, yanzu ba za ka hana irin wannan kukan ba? To za ku ji a ɗaya hadisin da ya zo cikin Muslim wani irin kuka suke yi, har ya faɗi wannan a hadisin da shi musu suka ya kawo. Sai ya ce fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda manzon Allah ya ce innal mayyita la yu'adhabu bi buka'i ahlihi alaihi, mamaci in ya mutu kafin ya bar duniya ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mai cewa kukan mutuwa a ɗaga murya ana wayo Allah na shiga uku na lalace, ko ana birgima, sai bai koya musu ba, bai karantar da su ba cewa wannan ba kyau, to tabbas in ya mutu sai an masa azaba saboda sauke nauyin da Allah ya ɗora mai wanda bai yi ma. To in ka zo cikin Muslim a babul mayyit yu'adhabu buka'i ahlihi alaihi, a babi na ainihin wato 9 a cikin wannan babin kitab din, a hadisi mai lamba ta 928, a shine hadisi na 22 a wannan babin, da ya kawo an Abi Mulaika, Ibn Abi Mulaika, cewa kuntu jalisan ila jambi Ibn Umar, sai ya ce wa nahnu nantadiru jinadata Ummu Abnan bint Usman, muna jiran jana'izar yar Sayyidina Usman, ana ce mata Ummu Abnan, wa indahu Amr bin Usman, akwai Amr dan Usman. Faja'a Ibn Abbas yaquduhu qa'idun, sai ga Abdullahi dan Abbas ya zo, lokacin ya samu matsala, ya makanci, ya daina gani. Fa urahu akbarahu bi makan bin Umar, sai aka bashi labari cewa ga inda dan Umar yake. Faja'a, ya zo, fajalasa ila jambi, sai ya zauna gefe na. Fa kuntu bainahuma, sai ce ina tsakanin su. Fa idza sautun min dari, kaga su suna waje ne amma ana kuka daga cikin gidan, har suna jiyo sautin kukan daga waje. Kaga wannan ya nuna cewa kukan da su suke magana a nan ba suna maganan mujarradin hawaye da idanu ba ne, a'a, kuka ne ake yi wa a cikin gidan da ɗaga murya da ma'anan wayo Allah na shiga uku na lalace, irin da yadda ake yi a ƙasar Hausa. To lokacin ne fa qala Ibn Umar, sai Abdullah dan Umar ya ce cewa ka annahu ya aridu ala Amr an yaquma fa yanhahum, kaman yana masa mu'arada Cewa dan me ana cikin irin wannan kukan a gidanku dan an yi mutuwa ba za ka tashi ka je ka hana ba? Su ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, naji Abdullahi dan naji manzon Allah yana cewa innal mayyita la yu'adhabu bi buka'i ahadihi alaihi. Qala, sai ce fa arsalaha Abdullahi mursalatan. Kaga nan muhalli shahid, kukan da ake, in ka haɗa hadisan guda biyu, ba kuka bane da hawaye, kuka ne da ake yi ana ɗaga murya, waɗanda ma ke waje suna jin irin kukan da ake yi. To shine yake so ya nuna musu magidancin da yana da iyali da nauyi a kansa. Allah ya faɗa maka cewa ku anfusakum wa ahlikum naran, ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta. Ka karantar da su cewa in na mutu irin wannan kukan na wayo Allah an shiga uku an lalace, a faɗi wasu kalmomi waɗanda za su fusata Allah a lokacin rasuwar, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna duk wanda bai karantar da iyalansa ba, bai nuna musu wannan abun ba daidai ba ne, ya mutu suka mai wannan, tabbas abin da suka yi saba ma Allah ne, kuma sai an musu azaba saboda wannan kukan da suka yi na saba ma Allah da kuma sauke haƙƙin shi da bai yi ba na karantar da su kafin ya bar duniya. Amma mutumin nan da yake baƙin jahili ne, sai ya ɗauko hadisan sai ya ce wannan hadisin ya ci karo da Ƙur'ani. Za mu kawo wannan ayin. Wannan hadisi na farko kenan da ya kawo cewa ya ci karo da Ƙur'ani, wala taziru waziratun uzra ukhra, wanda guri biyar ya zo a Ƙur'ani, zan kawo su. Hadisi na biyu da ya kawo, hadisin cewa manzon Allah ya yi kuka. Shi kuma kukan da ake maganar annabi ya yi ba fa kuka bane irin wanda su mutanen jahiliya suke yi. Kuma a cikin muƙaranar hadisin idan ka ji za ka gane, babu ƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama cikin Bukhari, babin da ke maganar annabi da ya ce inna bika lamahzununa, wallahi muna bakin ciki akan rabuwa da kai Ibrahim. Ya kawo shi hadisi mai lamba ta 1303. An Anas bin Malikin kala, sai ce da kalna ma a Rasulullahi ala Abi Saifin alqai, mun shiga wajen Abi Saifin alqai, wa kana dhikran li Ibrahim alaihi salam. Yake cewa fa akhadha Rasulullahi Ibrahim fa qabbalahu, manzon Allah ya ɗauki Ibrahim ya sumbance shi, wa shammahu, ya shaƙe shi. Thumma dakhalna alaihi ba'da zalika wa Ibrahim yajudu bi nafsihi. Bayan wannan lokacin muka sake shiga, sai garan Ibrahim tana kai komo, alaman cewa ya kusan komawa zuwa ga Allah. Faja'alat aina Rasulullahi tadrifani, da manzon Allah ya kalli Ibrahim sai ga idanunsa tana zubar da hawaye. Dan Allah, kuka a ce kawai a kalle ka yanayi ya faru kana zubar da hawaye, yana da alaƙa da kuka mutum abu ya faru ya zo yana wayyo Allah na shiga uku na lalace? To a wannan lokacin ne da idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zubar da hawaye. Faqala lahu Abdurrahman bin Auf wa anta ya Rasulullahi? Abdurrahman dan Aufu sai ce hadda kai ya manzon Allah, domin da ya hana su sun ɗauka gaba ɗaya ne. Faƙala, sai manzon Allah ya ce yabna Auf, ya kai adan Auf, innaha rahmatun. Wani abin da kaga ina yi na zubar da hawaye ba tare da buɗe baki da faɗa kalmomi na wayyo Allah na shiga uku na lalace ba, yace jin kai ne. Thumma atba'aha bi ukra, sannan sai wani hawayen ya sake biyo wani. Faƙala, sai manzon Allah a lokacin sai ya ce innal aina, kun ga, tadma'u. Dala nan gurin manzon Allah buɗe baki yake yana cewa wayyo Allah na shiga uku na lalace, ko hawayen manzon Allah ne ke zubar da ido? Wancan hadisin da muka yi magana, shi Abdullahi dan Abbas dalilin da yasa ya ce ma Amru bin Usman je ka hana su, ai saboda ya jiyo sauti ne daga cikin gidan an ɗaga murya ana kuka, wanda ke waje ma yana ji. To shine sai manzon Allah ya ce innal aina tadma'u, kun ga idanu tana zubar da hawaye, wal qalbu, zuciya kuma ya hazanu, yana bakin ciki. Wala naqulu, ba za mu faɗi komai ba, illa ma yarda rabbuna, sai abinda Ubangiji zai yarda da shi. Wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun, wallahi rabuwa da kai da muke muna bakin ciki ya Ibrahim. To wannan bakin jahilin sai ya kasa gane kukan da hadisan suke magana, kukan da mutum zai zo yana wayo Allah ya shiga uku ya lalace, yana birgima yana wayo Allah, wanda ke nesa yana jiyo sautin shi, shine wanda annabi ya magana cewa Idan mutum yana da iyalai bai karantar da su cewa wannan kukan ba kyau bai ya mutu suka mai, tunda ya kasa sauke nauyin da Allah ya ɗora mai, to tabbas Allah subhanahu wa ta'ala sai ya mai azaba gobe alkiyama. Ɗaya kenan. Wannan kuma da aka ce innal aina tadma'u, da ya gane hadisin ba bakin jahili ba ne, Allah bai toshe kwakwalwar ba, to zai gane wannan ana maganan zubar da hawaye ne da ido da kuma bakin ciki a zuciya, ba irin wanda su Larabawa suke ma a jahiliya. Me zai ƙara fito mana da shi fili? Mu ɗauki babu ƙaulin nabi yu'addabu al-mayyit bi ba'di buka'ihi alaihi idza kana annahu min sunnatihi. Ya kawo hadisi mai lamba ta 1284 daga Usama bin Zaid radiyallahu anhu ma qala, yake cewa arsalat bintun nabi sallallahu alaihi wa sallama ilaihi, yar manzon Allah ta aiko manzon Allah, tace inna ibn li qubida, ɗana alamar cewa za a karɓi ran shi lokaci yayi, fa'tina, ka zo mana. Fa arsala yuqri salam, manzon Allah sai ya aika mata gaisuwa ga wanda ta aikowa, ya ce ka je ka ce mata ina gaida ita. Wa yaqulu, sannan ya ce ka ce mata na ce mata inna lillahi ma akhadha, abin da Allah ya karɓa nashi ne, walahu ma a'ata, kuma abin da ya bayar nashi ne, wa kullun indahu bi ajalin musamma, kuma kowane abu akwai lokacin da Allah ya ɗiban masa, in lokaci ya ba zai wuce wannan lokacin ba. Sai ya ce mata faltasbir, ka ce na ce mata ta haƙuri, wal ta tasibta, nemi lada a gurin Allah. Fa arsalat ilaihi tuqsimu alaihi la ya'tiyannaha, ta sake aiko manzon Allah tana rantsuwa da Allah cewa faɗanta ga halin da yake ciki, lalle manzon Allah ya taso. Faqama, sai manzon Allah ya miƙe, wa ma'ahu Sa'ad bin Ubadata wa Mu'az bin Jabal wa Ubay bin Ka'ab wa Zaid bin Thabit wa rijalun, da wa'annan da wasu mazaji. Yace to 'yata ta aiko Zainab, ku zo mu je, ɗanta bai da lafiya, ga halin da yake ciki. Fa rufi'a, da annabi ya je sai aka ɗago wa annabi ila rasulullahi sabiyu yaro wa nafsuhu taqa'aqa'u, ran yaron tana kai komo, alama yayi kusa mutuwa. Qala hasibtuhu annahu kana ka annahu shannun, da annabi ya ga halin da yaron yake ciki, fa fadat ainahu, sai idan annabi ya zubar da hawaye. Fa qala Sa'ad, sai Sa'ad yake cewa rasulullahi ma hada, me haka? Dan shi ma haka ya fahimta a farko. Fa qala, sai manzon Allah ya ce hadhihi rahmatun, wannan hawayen da kaga ina zubarwa jin kai ne, ja'alaha Allahu fi qulubi ibadihi, wanda Allah ke sanya a zukatan bayi. Wa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama'u ko ruhama'a, Allah yana tausaya wa bayinsa waɗanda suke da jin kai da tausayi ne. Wannan fa shine abin da hadisi yake nufi, kukan da ya hana wanda aka ce ana azaba, wanda za a ɗaga murya a yi sauti. Wannan kuma wanda annabi ya yi na zubar da hawaye ne kaɗai da baƙin cikin zuci, ba tare da buɗe baki da ayyana wasu kalmomi ba wayanda za su fusata Allah lokacin damuwa ba, lokacin da ɗan adam ya shiga damuwa ba. Amma wannan baƙin jahilin sai ya zo yake cewa ai ya saba ma Qur'ani, ya saba ma mai waye. Wannan kenan. Saboda haka ayoyin da ya kawo banda wannan ayoyi ne guda biyar da Allah ya faɗa a Qur'ani, wala taziru waziratun wuzra ukhra. Allah ta'ala ya faɗi cewa qul a ghayra Allahi abtagi, qul a ghayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay'in wala taksibu kullu nafsin illa 'alayha. Sai ya ce wala taziru waziratun wuzra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wannan ita ce aya ta ɗaya a cikin Qur'ani. A wuri na biyu Allah ya ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Aya ta uku Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmalu minhu shay'un walau kana dha qurba. Sai ce inna ma tundiru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamu as-salata wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi wa ila Allahi al-masir. Aya ta huɗu shine in takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum wa la taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun innahu alimun bi dhati sudur. Aya ta biyar wacce ita ce ta ƙarshe da Allah madaukakin sarki ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, ita ce wacce ta kawo, wacce ya kawo Wanda Allah ta'ala ya ce Allah taziru waziratun wuzra ukhra, wata rai ba za ta ɗauki nauyin wata rai ba. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, mutum bai da wani abu sai abin da ya na aiki. Wa anna sa'ayahu, kuma duk aikin da ya saufa yura, za a nuna masa, summa yujzahul jazaa al awfa, saboda wa anna ila rabbikal muntaha, makura tana wajen Allah. To lokacin da aka ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, da ni da kai da duk wani mai hankali mun yadda cewa ɗanka ya taso kamai tarbiyya ya zama mutumin kirki yana cikin aikinka, kamar yadda ɗanka ya taso ka ɗora shi akan hanyar banza ya zama mutumin banza yana cikin aikinka. To a tambaye su, idan ɗana na taso ya taso, ni ne aiki don ya zama mutumin kirki, idan na bar duniya in yi wani abu na kirki, abin yana da alaƙa da ni ko bai da alaƙa da ni? Kadalika idan ɗana ya taso, ni na ɗora shi akan tarbiyyar banza tun yana ƙarami, sai na bar duniya, a nan wajen wala taziru waziratun wuzra ukhra za ta yi aiki? Ko tun da ni na ɗora shi akan tarbiyyar banza, duk abin da ya yi ina da kamushu? Ko tun da ni na ɗora shi akan hanyar ƙwarai, duk abin da ya yi ina da kamushu ko ban da shi? Saboda haka maganan ayoyin da kake cewa sun ci karo da Ƙur'ani, ba su ci karo ba. Kai ne baƙin jahilcin ka da rashin sanin Ƙur'anin yasa kake ganin kamar sun ci karo. Ba wani karo da suka ci. Dama Ƙur'ani ne ya faɗa maka cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta. Kowane magidanci wajibi ne ya karantar da iyalan shi, ya sanar da su addini. To cikin abin da shari'ar Musulunci ta hana, kukan da ke nuna rashin yadda da kaddara idan abu ya faru na wayyo Allah na shiga uku na lalace, ni yanzu shikenan, ni kaza, ni kaza, ni kaza, ni kaza. To sai Musulunci ya ce kada a yi wannan, kuma wajibi ne don magidanci ya nuna wa iyalansa cewa in ya bar duniya ba daidai ba ne yi masa wannan. To sai magidanci ya ƙi, balma wani yake faɗa ma iyalansa cewa ba za ku yi kuka ma sai ran da na mutu za ku yi kuka, za ku gane kuran ku, irin waɗannan ababen. To da ya mutu sai suka mai wannan kukan. To tunda bai sauke nauyin da Allah ya ɗora masa ba, to tabbas sai an mai azaba da wannan abin da suka yi, dan yana da kamusho a ciki. Maganan wala taziru waziratun wuzra ukura kuma, idan ya karantar da su cewa wannan abin ba kyau kassi, sai suka yi, tunda shi ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, shikenan. Ku tambaye shi, ai da ni da kai da duk mai karanta Ƙur'ani, Annabi Isa ran da ya zo duniya ya fara magana da al'ummar shi, magana farko da ya fara ce musu, qala inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Kuma ga maganarsa da ya faɗa a Ƙur'ani a gurare da yawa, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Amma ku tambaye shi, me yasa Allah zai tambaye Annabi Isa gobe alkiyama? Bautar wani Allah Annabi Isa ne yayi kusu suka yi? Shin Annabi Isa ya taɓa cewa su bauta mai? Amma kuma tare da haka Annabi Isa bai ce ba, ko kuma ba shi suka bauta ma ba. Amma shin Allah zai tambayi Annabi Isa gobe alkiyama ko ba zai tambaye shi ba? Gashi nan Qur'ani ne, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta, kai ka ce lin nasu, ga mutane, ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Kenan tunda bai ce ba, Allah ma ya san bai ce ba, kuma aka bauta mai, kuma bai ce a bauta mai ba. Kana nufin ka ce tambayar da Allah zai wa Annabi Isa gobe alkiyama zalunci ne? Wannan mutumin da ba Ƙur'ani ba ne ya ce za a tambayi Annabi Isa gobe alkiyama, da hadisi ne ya ce za a tambayi Annabi Isa gobe alkiyama, da yanzu ya ɗauko hadisin da Ƙur'anin ya gwama, ya ce Ƙur'anin hadisin ya ƙaryata Ƙur'ani. Amma gashi Allah zai tambayi Annabi Isa gobe alkiyama ya ce a anta qulta linnasi, kai ka ce wa mutane ittakhiduna ummi ilahina min dunillah, a riƙe ka da kai da babarka a ɗauki haƙƙina a baku a bauta muku, kai ka faɗa? Ƙala Allah maɗaukakin sarki zai faɗa, zai ce, Annabi Isa zai ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin. Allah, tsarki ya tabbata gare ka, bai yiwa in faɗi abin da ba ni da haƙƙi a kansa. Allah, in kuntu qultuhu faqad alimta, in na taɓa cewa a bauta min, Allah ka sani, saboda ta'alamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub.
Ya ce ma qultu lahum, ban ce musu komai ba, illa ma amartani bi, sai abin da ka ban umarni ka ce in ce musu, shine an ibudullaha rabbi wa rabbakum. Falamma tawaffaitani, sanda ka ɗauke ni ka tafi da ni sama, kunta antar raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. To mu tafi ƙarshen ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa wa anna ila rabbikal muntaha, sai ya ce wa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah shi yake sa ɗan adam dariya kuma shi yake sa kuka. To mu sake gwama ayoyin guda biyu. Da Allah jama'a, barin tambaye ku, idan kaga ɗan adam ya yi dariya, waye ya sa shi kuka? Ya yi kuka da nassin Qur'ani, waye ya sa shi kuka? Allah. In kaga ɗan adam yana dariya, waye ya sa shi dariya? Kuma duk a sura ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala sai ya faɗi wannan. To tare da Allah ke sa dariya kuma shi yake sa kuka, amma akwai mutanen da Allah yake ta farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillahi wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qalu la tanfiru fil har. Allah sai ce qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Sai ce falyadhaku qalilan, za ku dariya yak kaɗan, sannan wal yabaku kathiran, kuma sai kun yi kuka mai yawa, jaza'an bima kanu yaksubun, saboda aikin da kuka yi. Me suka yi nan? Allah ya ce za su yi dariya yak kaɗan. Wa ke sa kuka? Wa ke sa dariya? Dala ba Allah ke sa kuka ba, wa shi ke sa dariya ba? Kuma ya sa wasu dariya a nan duniya, amma kuma ya ce musu tunda sun yi dariya sai sun yi kuka mai yawa saboda aikin da suka yi na dariya. Ɗaya kenan. Eh, kaga Allah subhanahu wa ta'ala shi ya faɗi wannan, ya ce shi ke sa dariya, shi ke sa kuka. Sannan ga wasu sun yi dariya a duniya, Allah ya ce sai sun yi kuka mai yawa a lahira saboda aikin da suka yi. Ashe daga nan za mu gane duk da Allah ne ke sa ɗan adam ya yi dariya, Allah ya sa ɗan adam ya yi kuka. Akwai dariya wannan in ka yi ta a inda bai dace ka yi ta ba, matsala ne. Yanzu Annabi Yusuf, Allah ya ba da labarin Annabi Yaqub ‘yan uwansa ta falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi giyabatil jubbi wa auhayna ilaihim latunabbi annahum bi amrihim hadha hum la yash'urun. Allah sai ce waja'u abahum isha'an yabaku, sai suka zo wa babansu lokacin isha'i suna kuka. Lala wannan kukan da suke yi kuka ne da ya dace su yi shi inda ya dace ko inda bai dace ba? Sun zo sun batar da wani, sun zo suna kuka. Wannan kukan sun yi shi a inda ya dace ko inda bai dace ba? So ya akhi, ka gane Ƙur'ani da ya yi magana, hadisin Annabi da ya magana, yana magana kuka akwai wanda ya dace, akwai wanda bai dace ba. Wannan yasa kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo cewa annabawa da ma'abuta ilimi suna kuka. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cewa qul aminu bihi aw la tu'minu, sai ya ce innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim, sai ya ce yakhruna lil adqani sujjada, sai yake cewa wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula, sai ya ce wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Saboda waɗannan suna kuka ne a inda ya dace su yi kuka. Da ya lissafa annabawa tun daga kan Annabi Ibrahim, wa dhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, har ya zo inda ya tawakkul fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya, sai ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dhurriyyati Ibrahima wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina, sai ce idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. In an karanta musu ayoyin Allah mai rahama, sukan faɗi su yi sujjada suna kuka ne, saboda nan gurin sun yi kuka a inda ya dace. Munafukai da ba su yi dariya ba a inda ta dace, Allah ya ce musu falyadhaku qalilan wal yabku kasiran jaza'an bima kanu yaksubun. Sannan a wajen karanta Qur'ani ne Allah ya ce mana afamin hazal hadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun. Yanzu idan ana karanta wannan Qur'anin kuke mamaki, idan ana karanta wa tadhakuna kuna dariya, wala tabkun wa antum samidun. Tunda kaga Allah ya ce kuna dariya, amma asalin mujarradin dan adam ya zauna ya dariya matsala ne? Ba matsala ba ne. Amma in yi dariya a inda bai dace ya yi dariya ba, in yayi matsala ne ko ba matsala ba ne? Matsala ne. To don haka wancan kukan da hadisi ya zo yana magana Yana maganan waɗanda suke yin kuka suna yin sa a inda bai dace ma, ta inda kukan da suke yi matsala ta faru, mutum ya zo yana ɗaga murya yana cewa wayyo Allah, shi ya shiga uku, ya lalace, ya shiga kaza, ya shiga kaza. Shi ne abin da Ƙur'ani ya hana, ya ce kada su yi, ba za su yi ba. Allah Maɗaukakin sarki da ya zo magana a ƙarshe cewa innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakuna, wanda suke mujrimai sun kasance suna wa masu imani dariya. A okay, wa idza marru bihim yatagamadu wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Ka gani me yasa nan? Saboda sun yi dariya a inda bai dace su yi dariya ba. Da haka da dariya da kuka da Allah ya ce shi yake sa ɗan adam, to sai ka yi kuka inda ya dace ne, Allah Maɗaukakin sarki ba zai kama ka da komai. In kai kuka inda ba gurin kuka ba, matsala ne. Sannan in kai dariya inda ba wajen dariya ba, shi ma matsala ne. Sannan kukan, shari'ar Musulunci ta yadda in matsala ta faru ka zubar da hawaye, amma ba ta yadda ba cewa ka ɗaga kana wayo Allah, ka shiga uku, ka lalace, ko ka shiga iya kirge. Shine abin da wa'incan hadisan suke magana. Amma mutumin nan da yake baƙin jahili ne, sai ya zo sai ya ɗauko sai ce sun ci karo da Ƙur'ani. Ba wani karo da Ƙur'ani suka ci, kai ne ka ci karo da Ƙur'ani. Yau ba hadisai ba ne suka ci karo da Ƙur'ani, kai ka ci karo da Ƙur'ani. Saboda haka yanzu abin da zan rufe da shi kafin in kunna muryarsa ta ƙarshe, wanda maganar da yawa wacce ya kamata a bada amsa a kanta ta ilimi, ita ce wannan maganar. Duk abin da ya biya ba shirme ya ta yi a minti 2 da suka rage. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana wattaqu fitnatan, ku ji tsoron fitina, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba za ta tsaya ga waɗanda suka yi zalunci a keɓe daga cikin ku ba. Da labarin tambaye ka in tambaye mu, yanzu Najeriya idan an ce daga cikin dalilan da suka haifar da muka shiga matsala, akwai saba ma Allah. Dan girman Allah, kowa ne yake babban laifin da ya janyo aka shiga matsalan nan? Kai ba wannan ba, ai Annabi Adamu da ya ci bishiya aka ci ya fito daga aljanna, ni na ci, shi ya ci, kai ka ci, amma ya aka yi cin Annabi Adamu ya shafe mu? Ok, in laifin wata ba ta ɗaukan nauyin wata, ya aka yi Annabi Adamu ya ci bishiya a aljanna, mu muna nan ba mu muka ci ba, amma matsalar Annabi Adamu ta shafe mu? Ya aka yi haka? Haka ku tambaye shi. Tunda wala taziru waziratun wuzra ukhra, Annabi Adamu shi ya ci, ba mu muka ci ba. Eh, wa ya kamata laifin ya shafa? Ɗaya kenan. Abu na biyu a ƙarƙashin wannan, lokacin da aka je Uhudu, duk da ya yadda in an je Makka akwai wani dutse Uhudu, amma Ƙur'ani bai ambaci sunansa ba. Badar kawai Allah ya ce wala qad sadaqa wala qad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla. To Badar ɗin nan gari ne, unguwa ce, fili ne, wannan kuma sunnar Manzon Allah ce za ta yi maka bayani me Badar ɗin nan. To a Uhudu Allah ce wala qad sadaqakumullahu wa'adahu, Allah ya gasgata muku alƙawarin shi, istahsunahum bi izni, lokacin da kuka dinga kashe waɗanda ba musulmi ba da izinin Allah. Sai ce hatta idza fashiltum, har sai da kuka yi rauni, wa tanaza'atum fil amri, kuka jayayya cikin umarnin manzon Allah, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka sabawa annabi bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na ganima. A tambaye shi, shin sahabban da suka je Uhud dukkan su ne suka sabawa annabi sakamakon ya faru, ko wasu ne, kuma mutum nawa ne? Ku tambaye shi. In wani laifin wani bai shafan laifin wani. Eh, so ana maganan ne a lahira farko tukunna, amma wallahi akwai lokacin da tun daga nan duniya laifin wani na shafan wani. Ɗaya kenan. Gashi da suka dawo suka zauna suna ta ina aka samu matsala? Awalan ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaha qultum anna hadha. Daga ina aka samu matsala? Allah sai ce qul huwa min indi anfusikum, daga wajen ku aka samu matsala. Da Allah, min indi anfusikum, dukkan sahabban annabi ne suka jawo matsalar ko wasu daga ciki? Ya aka yi laifin wasu ya shafi wasu? In wala taziru waziratun wuzra ukhra, in wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai. So akwai buƙatar sai ka san ma me ake nufi da wala taziru waziratun wuzra ukhra, ba kai ka koma ka kantare ma ka ɗauko haɗe haɗenka ka haɗa ka ce an ci karo da Ƙur'ani.
Bayan kai ka ci karo da Ƙur'ani, kai ne kwata-kwata baka san Ƙur'anin ba, baka da alaƙa da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Yanzu magana ta ƙarshe da za ku ji yayi ba ta da alaƙa da ilimi, ƙarairayi ne kawai da shirme yayi. Bari mu ƙarasa su kuɗi su, bari mu ƙarasa kuɗi.
Ina?
Ayoyi ma.
Yau mun kawo ayoyi ma. To kawo mana aya da wannan hadisin ya fassara, tunda kun ce ya zo ya fassara aya ne.
In ana ji a faɗa mana.
Annabi shi ya kawo waɗannan ayoyi.
A rubuta mana da Allah in ana ji.
Ku ce shi ya kawo wancan hadisin da ya karyata wannan ayoyi. Eh? Saboda dai kun iya sharri kawai, da mutum ya magana sai a ce la ilaha illallah Muhammad ya karyata annabi. Ƙarya kake. Bukhari da Muslim na ce maganar da suka kawo ba annabi ya faɗe ta ba. Kuka yi ni baki wai.
Abin da ya kamata ya rantsuwa da shi, Ya rantse da Allah.
Ya kake tsammani?
Kowa ya san dai Ƙur'ani maganar Allah ne. Ce rantsuwa da Allah, ya ci ya rantse da Allah, tun da annabi yake hayyabar duniya bai taɓa faɗa wata kalma ba ko wani aiki in aka cire tsurar karatun Ƙur'ani. Shi fa saboda shakiyanci fa, ga alaramma a gefe fa, ya ja Ƙur'anin ya yi bayani. In Ƙur'anin kaɗai ya isa, me yasa in an ja Ƙur'anin baka yin shiru ka bar shi dan ba a buƙatar bayani? Amma a ja Ƙur'ani a gama tilawar, ka taɓa jin alaramma ya ja aya mun ce ayar ƙarya ce ko ba daidai ba ne? Amma bayanin da kai kake yi, kai waye baka lasisin wannan bayanin? Shi yanzu akwai damar a ja ayar daban, ya bayanin da ayar daban, shi daban, amma annabi bai taɓa yin wannan ba a shekara 23 da Allah ya ko annabi. Bari mu ji shi zuwa ƙarshe.
To ya za a yi in faɗi magana ni da raina da lafiyata, ba abin da ya sami ni, ka canza min magana haka nan da raina da lafiyata? Ina da kafin watsa labari, ban yi to na ce ƙarya kake ba. Tun da nake duniya ban taɓa yadda annabi ya faɗi wata magana na yadda ya faɗe ta kuma na yi shakka wannan magana ba, saboda da kayi shakkan magana annabi ka fita musulunci kwata-kwata. Amma me muka ce? Muka ce maganganun da su Bukhari suka kawo, muka ce Bukhari nan bai taba ganin annabi ba su zamani ɗaya ba, bai taba ganin sahabi ba, ba su zamani ɗaya ba, bai taba ganin tabi'i ba wanda ya ga sahabi, ba su zamani ɗaya ba.
Shi kaga ai ya ga annabi, babansa ma ya ga annabi ko baban babansa. In sharaɗin karɓar saƙon addini sai an ga annabi, to shi a ina ya ga annabi ya karɓi Ƙur'anin da ya zo yake karanta mutane? A ina ya ga wannan? Saboda renin wayo da renin hankali kawai. Eh, bari mu ci gaba da ji. Saboda haka amsar duk da yake nema, inda ya yadda akwai wani abu sunan raka'a, akwai kiran sallah, akwai iƙama, duk dalilan da yake nema, to ita ce amsar shi akan wannan. Bari mu ci gaba da ji.
Daga baya ya zo haka nan ya yi mafarki, kuma mafarkin nan ba ma a Makka yi shi ba, can ya yi shi Uzbekistan. Da ya yi mafarkin, a cikin mafarkin sai ya tambayi malaman yan tsubbu. Malaman tsubbu suka ce mashi, to wannan mafarki
Kaga wai sai ya mafarki sai ya tambayi malamai in tsubbu, wanda makaryaci ne, ƙarya yake. Shi da kansa da ya zo fassara Suratu Yusuf, in kuntu lirru'ya ta'burun, haka ya fassara, bai fassara malaman tsubbu ba. Amma saboda Bukhari yana kin saki personal, sai ya zo yana maganan cewa wai malaman da suka yi. To kafin al-Imam al-Bukhari ya zo, malaman da suka gabace shi ya karatu a gurin su, su al-Imam Ahmad da su al-Imam Shafi'i da su al-Imam Maliku, aiki suka yi na ba hadisan manzon Allah kariya, ɗorawa kawai daga inda ya ɗorawa. Inna ma ita mafarkin bushara ce kawai na abin da kake yi, a ƙarfafe ka akan shi ka ci gaba da yi, kafin ka zo wasu sun riga ka yi. Shine maganar da ake. Bari mu ci gaba da ji.
Alamar da yake nunawa kamar nan gaba za ka yi wani aiki ne na kare hadisi.
A ce wasu.
A ce wasu waɗancan malaman mafarki, malaman tsubbu. Ka ji wa asalin abin da ya sa ya rubuta abin nan. To kawai daga na karyata na ce wannan abin ya karyata ayoyin Qur'ani, kawai sai ka kafirta ni. To ɗaukar nije wuta tunda taka ce, ko ba ya kata kenan ba.
To ai kai kuma yanzu sai ka ɗauki wutar sai ka jefa Bukhari a ciki, tunda kai ma wutar taka ce. Kuma wallahi tallahi sai ka tafi ka bar duniya da baƙin cikin al-Imam Bukhari da kuma sahihuhu, kamar yadda balaraban mutanen yamma Abdullahi Gundi yake faɗa: sahihuhu ba'd al-Qur'ani afdalu kullu kitabin wa bihi mu'awwalu kitab sayyidul wara wa zabbu anhu bima yaquluhu al-kadhabu. Haka yake faɗa. Saboda haka yanzu da kake cewa ya ci karo da Qur'ani, a sun ci karo, a'a, kai ka ci karo da Qur'ani, kai ne baka ma gane Qur'anin ba, jahilcin ka ne. Saboda haka wannan hadisan nan guda biyu, annabi ya yi kuka, kuka ne na hawaye. Wancan kuma kukan da yake korewa, kuka na ɗaga murya.
Da kiran wasu kalmomi a lokacin damuwa. Saboda haka maganan wala taziru waziratun wuzra ukhra tana mahallinta ga magidancin da ya karantar da iyalan shi cewa kukan mutuwa irin wancan da Annabi ya samu jahiliya na yi ba kyau. In ya karantar da su ba kyau, ya bar duniya suka yi, to wannan ayar ba za ta yi aiki a kan shi ba. Amma wanda ya ƙi karantar da su, ya bar su kara zube, bayan ya mutu ya bari suka mai wannan kukan, to wannan cewa za a mai azaba saboda ƙin sauke nauyin da Allah ya ɗora mai cewa ya karantar da su, wannan ba kyau. Tabbas hadisi yana nan a yadda yake. Wannan shine ɗaya daga ciki. To duk abin da zai kawo da sunan an karyata hadisi, ka ɗaukai a wannan babin. A mutum ne bai gane abu ba, bai yadda bai gane ba, bari ya nemi sani wajen waɗanda suka gane su mai bayanin, ya yadda kuma ya zo ya naɗa ma kansa malanta da shihantaka. Amma alhamdulillah, ko yanzu kowa ya san cewa Allah ya wulaƙanta shi, ya wulaƙanta. Fa amma zabadu ne fa yazhabu jufa'an, wa amma ma yunfa'u an-nasa fa yamkusu fil ardi. Allah madaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Abinda na faɗa daidai, yan uwa, Allah ya ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ta'ala ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.